أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana kuma a wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi na Riyadu Salihina, wadda muke gabatar da wannan karatu a cikin wannan masallaci namu na Ahlus Sunna, ko masallaci na biyu ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna da suka gabata. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama baki ɗaya, kuma muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata da suka koma ga Allah. Allah ya ji kansu baki ɗaya. Muna roƙon Allah, mu da muke raye, Allah ka ƙara wa rayuwarmu albarka, da tamu da ta ‘ya'yanmu da matanmu da sauran al'umma, musamman shugabanmu khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da kuma mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambar ga cikon da Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ɓangaren mai sa malamai da gudanarwa da 'yan agaji baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya taimaka musu da sauran bayan Allah na ƙwarai. Kuma wannan karatu mun faro daga farkon littafi wadda muka zo muna cikin wannan babi, babi da yake mana bayani wato akan mahimmancin aswaki, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana hadisai akan falalar aswaki. Kuma za mu tashi akan hadisi na 1202 insha Allah. So da haka, kamar yadda nake faɗa kullum, a matsayina na almajiri ina kira zuwa ga malama da muke tare da su a nan, da almajirai 'yan uwana da kuma malama da suke nesa wanda za su je mu ko su gamu. Idan an je daidai, wannan taimako ne daga Allah. In ko an ji kuskure, to ƙarancin ilimi ne da sharrin shaiɗan. Allah Ubangiji ya kare mu baki ɗaya. Saboda haka, da yanda aka ji kuskure, to ƙofa a buɗe take da a ba da gudunmawa ta gyara saboda mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa mu dace. To wannan hadisi da za mu fara da shi ya ce wa an Aisha, an samu daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata a gare ta. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce, asiwaku, shi aswaki, mataharatun, wato tsarki ne, lilfammi, Ga baki, wato shi ainihin amfanin asuwaki yana tsarkake bakinka daga wari da hamami, yana kuma ƙarawa haƙoranka ƙarfi, sannan kuma yana ƙara maka lafiya. Saboda haka yana bayyana mana yadda al'amari yake kenan. Sannan ya ce maradatun lirabbi, kuma shi yin aswaki yana sa Allah ya yarda da bawansa. Saboda haka kun ga gashi aiki ne wanda yake mai sauƙi, kuma aiki ne wanda yake da babban lada. Wani hadisi yana bayyana mana bi ma'anahu, wato shi yin aswaki yusahhilu khurujar ruh, yana sauƙaƙa fitar rai inda al lokacin mutuwa. Wanda yake amfani da aswaki zai samu sauƙi wajen fitar rai lokacin da za a bar duniya. Allah ka sauƙaƙa mana. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muke bayani kullum gwargwadon hali, duk wani aiki da ka samu na addinin musulunci yana ɗauke ne da al'amura kamar haka. Awwalan ibadatan, za ka aikata aiki ya zamanto ibada. Saniyan, za ka samu na biyu yana zamantowa iktisadiyan, akwai tattalin arziki a ciki. Salisan annazafa, wato yana karantar da mu tsafta. Yawancin ayyukan musulunci ko dai ka samu ukun nan sun haɗu, ko kuma ka samu biyun sun haɗu, ko kuma ka samu ɗaya, amma babu yanda za a yi a umarce ka da wani aiki a musulunci babu ɗayan waɗannan abubuwa guda uku. Saboda haka idan muka dubi wannan hadisi za mu gane an koyar da mu tsafta, yadda za mu ji daɗin rayuwarmu da abokan zama mu su ji daɗin rayuwa da su da mu. Don haka kai da kanka idan ya zamanto bakinka yana wari, to akwai lokacin da kai ma za ka ji ya dame ka, sai dai ka daure da yake naka ne a jikinka yake. To in ko kai kanka ka ji warin bakinka ya dame ka, to me kake tsammani ga iyalinka? Me kake tsammani ga jama'a a wajen sahun sallah da sauran wata munasaba da za ta haɗa ka da al'umma? Kaga akwai buƙatar lalle a ɗauki wannan harka ta ibada. Sannan idan muka duba cikin wannan dai aswaki da aka yi, akwai kiwon lafiya. Ka yi aswaki ya tsare ka daga dukkan lalacewar haƙori, domin abubuwan da suke kawo zubewar haƙori da wuri akwai rashin yin aswaki a baki. Mutum baya yin aswaki, abin da ya ci na sauran abinci zai maƙale ya riɓe, ya samar da taruwar ruɓaɓɓen jini a ƙarƙashin haƙori, wadda yake kuma hakan zai sa da shi ya mutu, jijiyoyin haƙorin sai rauni, sannan kuma haƙorin ya faɗi ba tare da mutum ya kai lokacin tsufan da za a ce haƙoransa sun zube ba. Amma ƙazanta ta jawo masa haka. To musulunci bai yarda da ƙazanta ba, don haka sai aka sa ka ka ɗauki aswaki ka goge bakinka. Wata ɓoyayyar fa'ida wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana ba, Sai ya bayyana aikin ta, ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki dubura kulli salati. To kaga sai aka bayyana mana aikin, amma ka sani duk aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, to akwai alkhairi ciki. Shine ce ba dan kada na tsananta wa al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki a kowace sallah da za a yi. Kenan akwai fawaid. Wannan fa'ida kenan da ta shafi kiwon lafiya, da ta shafi tattalin arziki. Ya shafi tattalin arziki shi ma wannan, domin idan ka sake haƙoranka suka zube, maimakon ka sai asuwaki na ₦50 ko na ₦100 ke ta fama da shi, idan ka ƙi kashe za ka zauna da ƙazanta, haƙoranka zai zube. Kaga ana akwai buƙatar dole watakila ka ɗauki kuɗin da ya kai ₦1000 ko sama da ₦1000 a je a yi maka haƙorin roba. In baka kai ga haka ba, madadin kai aswaki ka samu sauƙi, to yana iya zamanto maka sanadin da za ka ɗauki kuɗi ka je asibiti, ko dai a cire maka haƙorin ko a yi maka ciko don haƙorin ya zauna, saboda me? Ƙazanta ta raɓar da haƙorin, an samu matsala. Saboda haka kaga wato at-taharatu wal iktisad, wato tsafta da kuma ainihin wato tattalin arziki dai ya fito a cikin wannan hadisi. Sannan sai ya ce maradatun lirabbi, kuma yarda ce ga Ubangiji. Saboda haka kenan kun ga Allah yana yarda da bayinsa. Gure guda ne wanda aka ce ba a so mutum ya goge bakinsa don gudun kar bakinsa ya wari, shine lokacin da aka kai azumi. Azumi wato warin bakin mai azumi ya fi ƙanshin turaren muski a wajen Allah, don ibada ce wanda aka yi akan yadda al'amari yake. To idan ka lura za ka ji bambanci tsakanin warin baki na azumi da kuma warin baki na ƙazanta. Za ka iya jin wannan. Kuma barin baki da wari ka cutar da mutane, to har mala'iku ma kana cutar da su. Shi ya sa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala min hadhihi shajara fala yaqrabu masallana. Duk wanda ya ci daga wannan bishiya kada ya zo mana masallaci, ya'ani athawm, yana nufin tafarnuwa. Tata'azza bihi an-nas aw tata'azza bihi al-mala'ika kama tata'azza bihi an-nas. Mala'iku ma suna cutuwa da warin bakin mutumin da ya ci tafarnuwa kamar yadda mutane suke wato cutuwa. Hatta albasala, hatta albasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada an ya'kula albasala, wanda da yake da buƙatar ya ci albasa, fala ya'kuluha nayi'a, kada ya ci ta danya, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka ana nuna mana a kore mana abin da zai kawo damuwa a tsakaninmu lokacin sallah ko zamantakewa. A kore mana abin da zai zamanto matsala da damuwa tsakanin mu bayan Allah da mala'ikun Allah. A tabbatar mana da cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓan wani aiki wanda yake mai tsarki. To kaga kazami wanda yake baya tsaftacewa, to Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Allah ya tsare mu ya kare mu. To da haka wajibi ne mu lura mu gane, Allah ya sa mu dace. Yace wato rawahun Nisa'i, Imamun Nisa'i ya rawaito wannan hadisi, Wa Ibn Khuzaima, da Ibn Khuzaima fi sahihi, wato a cikin sahihu Ibn Khuzaima, bi asanidin sahiha, da madogarori masu kyau wanda yake aka gamsu da su. Sai hadisi na 1203, yana cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu an, an samu daga Abu Hurairah dala tabbata a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare kala ya ce, alfitratu khamsun, ya ce waɗansu ɗabi'u, halaye da yanayi ga ɗan adam suna nan guda biyar. Khamsun au khamsatun, ko kuma khamsu au khamsun khamsatun. Yace khamsun min alfitrati, ya ce abubuwa guda biyar suna daga cikin abubuwa alfitra, wato kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, ingantawa, jin daɗin rayuwa, kyautata mu'amala daga cikin waɗannan al'amura. Sai ya ce alkhitanu, na farko akwai yin kaciya. Kaciya wani aiki ne wanda yake na ɗabi'a irin ta ɗan adam. Ba a yi wa doki ko kaza ko akuya ko kura ko wani abu daga cikin waɗannan a ce za a musu kaciya. Wanda ake yi wa kaciya ɗan adam. To fa'idar kaciyar tana dawowa ne ga shi ɗan adam ɗin kansa. Idan muka duba yin kaciya ɗin, ita ma akwai abin da yake na tattalin arziki a cikinta yinta, sannan kuma akwai tsarki wanda za a samu da kuma kiwon lafiya. Idan ka duba mutumin da ya kaciya, yana tare da tsafta, ba ya da damuwa, yana da kwanciyar hankali, yana da nishaɗi, yana kuma jin daɗi. Amma wanda bai yi kaciya ba, yana tare da ƙazanta. Za ka iya samu akwai tamalmala, wani abu da ake cewa tamalmala, azzakarin yana rufewa da shi, wani abu ne fari a ciki. Idan mutum ƙazami ne, baya buɗewa ya wanke, to za ka samu akwai wannan abu, wannan da ake kira tamalmala. Kaga ƙazanta ta shigo, sannan abun yana da wari, na ma ƙazanta ta shigo. Amma yin kaciya kaga ya nuna mana an yi kiwon lafiya a ciki. Sannan jin daɗin rayuwa ta zamantakewa da iyali, mutumin da yake da kaciya ba zai taɓa zamantowa daidai da mutumin da yake da loɓa ba. Kaga jin daɗin rayuwa wanda ya yi wannan aiki yana tattare da shi. Sannan kuma yin kaciyan nan yana kawo sauƙin tattalin arziki, domin in ka samu wanda bai kaciya ba, agalibi za ka samu da 'yan matsaloli, a je asibiti a caje shi wannan, a ɗan bashi ɗan magani, wannan ya samu matsala can haka. Amma wanda aka yi masa kaciya babu, ba ya da wannan matsala. Ai za ku ga wani lokacin ko a yara ƙanana wani bai isa kaciya ba saboda matsalar da yake tattare da ita da wannan loɓa ɗin, domin a yi masa kiwon lafiya sai a je a yi masa kaciya tun da wuri. Sannan kuma yin haka ɗin ibada ne, saboda haka mutum ya aikata abin da shari'a ta yarda da shi kenan. Allah ya sa mu dace. Ya ce wal istihdadu, na biyu shine al istihdadu. Shi ma idan muka duba ana samun tsafta, ana samun Kiwon lafiya, ana samun ibada. Menene istidadu? Shine rage gashin da yake matse matsan mutum kewayen al'aurarsa, namiji ko mace. Saboda haka yin haka zai rage maka, ma'ana yin wannan askin zai rage maka datti a matse matsinka, zai rage maka wari wanda kai kanka ‘yan gumi ya yi gumi za ka ji kana wari tsakaninka, ko da ba warin bayan gida ba, tsamin datti na wannan tsakanin za ka ji yana damunka. Sannan kuma ƙari ta wajen tsafta, mai wanki da guga ba zai ga wandonka da annakiya ta wajen ba. In ba ka sa kamfai kuma ba ka yawan aski, mai wanki da guga zai riƙa ganin matse matsin wandonka ya yi baƙi ƙirin, ya yi datti saboda ba ka wancan aski. Kaga ƙazanta ta bayyana. Saboda haka sannan kuma tattalin arziki a ciki shine ana samun wato yadda mutum zai rage wa kansa kashe kuɗi a asibiti. Ai mun sani da akan yi wata cuta da akan ce mata gundumau ko yankan gashi da sauran irin waɗannan al'amura. To don haka duka waɗannan rashin yin askin yana kawo waɗannan matsaloli lokacin biyan buƙatar juna, ko namiji ko mace, wani zai iya samun damuwa a lokacin saduwa idan ba a yin aski ko ba a cirewa. Saboda haka kun ga yana da kyau a lura da wannan. Sannan kuma gashi yin hakan ibada ce, tunda amrun ma'amurun fi shar'i, abu ne wanda aka yi umarni da shi a shari'a. Ya ce wa taqlimil azafir, da kuma ainihin wato yanke farce. Shi kansa yanke farce wato yana ɗauke da wannan al'amari na ibada da kuma tsafta. Don haka wanda duk yake yanke farcensa za ka samu yana tattare da tsafta kowane lokaci. Amma wanda yake barin farcensa zaƙalƙal hakan nan, to kana iya samun cikin farcen akwai datti, ko ma wataƙila dattin ya zamanto mai guba ne. Kana cin abinci da shi ka samu matsala, ka rasa ta ina ka samu damuwa, ashe rashin yanke farcenka ya jawo maka ka ci da wani dattin da ya maƙale a farcenka, ya zame maka matsala da alaƙaƙai. Sannan kiwon lafiya ne, idan ka bar farcenka baka yanke ba, kana iya cutar da kanka wajen kurkura baki a wajen alwala, kana iya cutar da kanka wajen susa, kana iya cutar da kanka wata ran ka manta ka ce za ka sa yatsa ka sosa kunne, kana da dogon farce, kana yi sai ka ƙwarzana kunnenka, kaga matsala ta zo. To duk irin waɗannan ana iya duba su akan wannan gefe da sauransu. Sannan ya ce wa nataful ibti, da kuma cisge gashin hamata. Shi ma akwai abin da ya shafi wannan tsafta da kuma ibada. Idan mutum yana barin hamatarsa ba cisge gashin, wato baya cire gashin, to lallai duk wanda ya kusa da kai in ka buɗe hamatarka, to sai ya ɗaga kansa sama, ko kuma yawa kansa ƙanshin mutuwa ya janye numfashinsa, ba zai koro shi ba don kare sheƙa sai in ka rufe, kaga matsala ta zo. Allah ya tsare ya kare. Sannan kuma rigarka nan ma mai wanki zai gane kai ƙazami ne, domin hamatarka tana matse rigar da kake sawa, to za ta ƙunshi wannan baƙin dattin da yake hamatarka da baka gyarawa. Saboda haka masu wanki da guga suna iya gane wani wane ƙazami ne ta hamatarsa, wani wane ƙazami ne ta ainihin wato matse matsin cinyoyinsa, saboda baya yin abin da shari'a ta ce a yi. Don haka kaga abin ya zama matsala kenan. Allah ya tsare mu ya kare mu. Wa qassu sharib, Ya ce abu na biyar kuma shine rage gashin baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa khalihul mushrikina, ku saba wa ainihin wato mushrikai, wal yahud da Yahudawa, aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace qassu sharib wa awful lihiya, ku rage gashin baki, ku cika gemu. Ana so a same ka da katon gemu. Ko wani lokaci kwana wasu kamar kusan shekara an tura wani hoton mutum irin jajayen fatan nan, gemunsa yana jan ƙasa. Wannan na gan shi, an tura min a waya. Gemun ya yi tsawo har ya kai ga yana taɓa ƙasa. Yana harami, ya sanya harami yana a Maka aka ɗauki wannan hoton. Abin ya ban mamaki ƙwarai da gaske. To kuma ba za ka yi mamakin cewa aka ce in za ka aske yanke gemu, ka kama haka, ka sake kamawa, sannan abin da ya ragu ka ɗan rage shi ba. Sai ka je wato kamar Sa'udi aikin haji, nan abin zai baka mamaki ka ga gemu. Inda kaya ne mai nauyi, to wani haɓasa ba za ta iya ɗaukan gemunsa ba. Saboda haka, amma da yake ibada ce, Allah ya sauƙaƙe shi. Kamar yadda saniya ba ta jin nauyin ƙafanta, to haka mai gemu ba jin nauyin gemunsa. Saboda haka to ifa'ul lihiya min sunanul anbiya, cika gemu ya zamanto babba mai tsawo, wannan yana daga cikin sunnar annabawa. Kuma ƙasu sharib, rage gashin baki, yana daga cikin sunna ta annabawa. Amma abin mamaki, mutanen da ba su da addini ko ba su da ilimi, 'yan gargajiya, kana iya samun mutum sai aske gemu kamar bayan ƙwarya, amma sai ya bar gashin bakin yana murɗawa ko yana barazana da shi. Ko ya sha kunu ka ga ya bar bakin da momo, ko duk wani abin da ya sha ko nono ka ga ya taba. Wannan ƙazanta ne, ba addini ba ne. Asali abin da ake so gashin baki ya zamanto kar ya fi gashin girarka duhu. Gashin baki kar ya fi gashin girarka duhu. Wannan shine abin da yake a shari'ance. Gemu kuma ka cika shi ya cika. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Don haka sai na cewa al-ihdad, abin da ake da ihdad ɗin nan, halqul anata, wato shine aske wato matse matsin cinya, wa huwa halqu sha'r alladhi hawla al-farj, shine aske gashin da yake gefen al'auran mutum. Saboda haka namiji ko mace ana da buƙatar a aske wannan waje. Da fatan Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya ƙara mana taimako. A nuna man lokaci yayi, zan tsaya a nan da fatan abin da na karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure Allah ya yafe min, yafe mana baki ɗaya. In Allah ya sa mana raye, darasi na gaba za mu tashi akan hadisi na 1204. In rayuwa ta kai, in kuma rayuwa ta ƙare, to wasu bayan Allah za su ɗora. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗa, in an ji akwai kuskure, to kusa ko nesa ƙofa a buɗe take don a ba da gudunmawa ta gyara, mu gudu tare mu tsira tare. Kuma ƙa'ida kamar yadda muka ajiye, in an zo ƙarshen karatu akwai dama ta tambaya ga wanda zai yi tambaya. Saboda haka in an tambaya ina da amsa sai in ba da, in kuma ba zan iya ba, to ni da mai tambaya ɗin sai mu ruga mu tafi wajen malamai don samun amsa tambayar. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Idan kuma babu, to sai mu yi addu'a, mu yi ƙoƙarin yin sallah ta isha'i, daga nan kowa ya koma gida don gabatar da sauran wasu ayyuka da hutu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imanin, Allah ka sa mai kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malumanmu da shugabanninmu da sauran bayin Allah na ƙwarai waɗanda suka gabace mu. Ya Allah, mu da muke raye, Allah ka ƙara wa rayuwarmu albarka, da mu da matanmu da 'ya'yanmu da shugabanninmu da malumanmu da sauran bayin Allah na ƙwarai. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikinta, Allah ka ƙara mana kariya. Dukkan wata musiba da bala'i da waɗansu ke nema su jeho ta cikin wannan ƙasa, Allah ka yi mana maganinsu. Wadda suke wannan aiki 'yan cikin ƙasar ne ko daga wajen ƙasar ne, Allah ka yi mana maganinsu. Ya Allah muna roƙonka ka ƙara mana albarka da zaman lafiya jihar Adamawa, jihar Borno, da jihar Yobe, da jihar Gombe, da jihar Bauchi, da jihar Taraba. Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wayannan gurare. Yankin arewacin Najeriya gabaki ɗaya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Muna roƙonka ya Allah, jihar Katsina da jihar Zamfara da jihar Sokoto da jihar Kebbi da jihar Niger da Kaduna da jihar Nasarawa, irin matsaloli da damuwoyi da ake fama da su, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kawar mana da irin waɗannan damuwoyi, Allah ka kawo mana sauƙinsu. Ya Allah muna roƙonka sauran guraren da babu irin waɗannan fitintunu, Allah ka ƙara zaman lafiya a waɗannan gurare, Allah ka ba da kariya. Jihar Filato, jihar da helkwatar mu ta wannan ƙungiya take wajen, Allah ka ƙara musu zaman lafiya, Allah ka ƙara musu taimako, ka tsare mana dukkan al'ummar mu baki ɗaya ko ina suke. Ya Allah muna roƙonka shugaban ƙasarmu na Najeriya, Allah ka ƙara masa taimako, Allah ka ƙara masa kariya, Allah ka ƙara masa ɗaukakar daraja, Allah ka tsare shi ka ba shi ikon kaiwa ƙarshen mulkinsa lafiya, ya miƙa shi ga wanda zai gaje shi lafiya. Allah ka ba mu wanda zai gado na ƙwarai, Allah ka taimake mu. Ya Allah muna roƙonka mai girma gwamnanmu na jihar Adamawa, Allah ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa kariya. Allah muna roƙonka duk wani abin da zai zamanto matsala da damuwa wajen tafiyar da wannan gwamnati, Allah ka ba da kariya cikinsa. Allah ka tsare shi daga aikin da na sani. Duk wani aikin da zai zamanto na alashi albarka, Allah ka ƙara masa taimako a kai. Allah ka ƙara masa haɗin kai da shi da abokan ayyukansa, 'yan majalisu, kwamishinoni, sakatarori, daraktoci da makamantansu duka. Muna roƙonka ya Allah ka taimake su, ka ba da kariya, ka ƙara mana zaman lafiya. Sauran gwamnoninmu duka na ƙwarai, Allah ka taimake su. Allah muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, Ubangiji a duk yanda suke Allah ka taimake su. 'Yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai a duk yanda suke Allah ka taimake su. Allah ka ba su kariya da su da sojojin baki ɗaya, DSS, CID da sauran jami'an tsaro na ɓoye. Ya Allah na ƙwarai a duk yanda suke Allah ka taimake su, ka ba su kariya. Muna roƙonka ya Allah, custom ɗinmu, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu, da gandurobobinmu, da lauyoyinmu, da likitocinmu, da injiniyoyinmu, da alƙalanmu, da Road Safety da sauran ma'aikata iri daban-daban daban-daban, ƙanana suke ko manya, na ƙwarai Allah ka taimake su, ka ba su nasara. Muna roƙonka ya Allah, 'yan siyasarmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin siyasar su. Waɗanda suke neman muƙamai a mataki na ƙasa na ƙwarai Allah ka ba su. Waɗanda suke neman muƙamai a mataki na jihohi na ƙwarai Allah ka ba su. Waɗanda suke a mataki na local government na ƙwarai Allah ka ba su. Hakan nan kuma na local, na wards, kansiloli kenan, na ƙwarai Allah ka ba su. Allah ka raba mu da miyagun shugabanni, Allah ka tsakaninmu da su.
Ya Allah, muna roƙonka talakawa maza da mata na ƙwarai daga cikinmu, Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka ƙara mana taimako, Allah ka ƙara mana kariya, Allah ka ƙara mana haƙuri da dukkan jarraba. Allah kar ka jarrabe mu da abin da ya fi ƙarfin imaninmu. Ya Allah, muna roƙonka sarakunanmu, manyansu da ƙananansu na ƙwarai a duk inda suke, Allah ka taimake su, ka ƙara musu albarka. Muna roƙonka ya Allah, masu sana'o'in hannunmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu, Allah ka kare su daga dukkan abin da zai zamanto matsala ko damuwa. Ya Allah, muna roƙonka 'yan kasuwarmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin kasuwancinsu, Allah ka tsare asara gabarin dukiyoyinsu in ya zo ba makawa, ko kuma in ta zo asara ba makawa, Allah ka mai da ita kafara gare su. Allah ka tsare su, ka tsare abin da ka ba su, ka tsare musu dukiyoyinsu. Ya Allah, malama da suke karantar da mu matakan ilimi daban-daban, fannonin ilimi daban-daban, na ƙwarai daga cikinsu, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu imani, Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Mu almajirai da ake karantar da mu, Allah ka ƙara mana imani da albarka, Allah ka ƙara mana ɗa'a, Allah ka ƙara mana ganewa da fahimta, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantar da mu, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu, ka ƙara mana albarka. Dukkan waɗannan bayi da muka ambata, ya Allah, miyagu da suke ciki, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Ya Allah, muna roƙonka wanda suke da rabon tuba, Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Ya Allah, muna roƙa musu kai, kai ne maje roƙo, kai ne mahaliccin kowa. Ya Allah, miyagun bayi waɗanda suke da rabon tuba, Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Wanda ba su da rabon tuba ko Allah ka tsine musu albarka, Allah ka karya su, Allah ka durƙusar da su, Allah ka walakanta su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka watsa haɗin kansu. Suna cikin ƙasa ko suna wajen ƙasa, suna gadara da dukiya, Allah kai kake ba da ita, Allah ka ƙwace. In suna gadara da matsayi, Allah kai ne mai ba da, Allah ka zurɗo su, Allah ka ɗora musu damuwa, ka ƙasƙanta su, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ‘yan Boko Haram da ‘yan kidnapping, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Ya Allah, bayanka ne, muna roƙa musu kai, waɗanda suke da rabon tuba, Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Wanda ba su da rabon tuba kuwa, Allah muna roƙonka Allah ka karya su, Allah ka walakanta su, Allah ka daidaita su, Allah ka kunyata su, Allah kar ka biya musu bukatunsu. Allah muna roƙonka ka tsare mana masallatanmu, ka tsare mana makarantunmu, ka tsare mana kasuwanninmu, ka tsare mana asibitocinmu, ka tsare mana duk gurin da muke gabatar da wata harka wanda kai da ita ka amince da ita. Allah ka tsare mu a wannan gurare. Allah ka tsare mana gidajenmu da anguwanninmu da garuruwanmu da jihohinmu da yankinmu na arewa da ƙasarmu Najeriya da duniyar musulmi baki ɗaya. Allah ka tsare mana waɗannan gurare ya Allah. Allah muna roƙonka Makka da Madina, Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka ƙara buɗe su ga musulmai don samun damar yin ibada. Duk wanda suke ƙulla makirci domin hana gudanar da ayyukan addinin musulunci, Allah bayinka ne, kai ka halicce mu don bauta, wayancan ba su buƙata bautata maka, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Allah ka buɗe Makka da Madina, Allah ka ƙara wa wayannan gurare ɗaukakar daraja, Allah ka ƙara wa wayannan gurare ɗaukakar daraja, Allah ka ƙara ɗaukakar daraja a masallacin Qudus. Allah ka taimake mu baki ɗaya, Allah ka rufa mana asiri ya Allah. ‘Ya'yanmu matasa ya Allah, muna roƙonka Allah ka shirya mana da su, Allah ka tsare mana su daga sharrin shaiɗan da shaiɗanu, Allah ka yi mana maganin halakar su, Allah ka shirya mana da su, da su da ‘yan mata ‘ya'yanmu duka, Allah ka daidaita su akan hanya ta ƙwarai ya Allah. Muna roƙonka ‘yan umma da ba su da lafiya, wadda suke asibitoci ko suke gidaje ko suke tafiya da abin a jika, Allah ka warkar da su, kamar irin su darakta mu na agaji na jihar Adamawa, Alhaji Umar Yaro, Allah ka ƙara masa lafiya, da Alhaji Abdulhamid Asafar, Ubangiji Allah ka ƙara masa lafiya, da sauran marasa lafiya maza da mata, Allah ka warkar da su ya Allah. Allah muna roƙonka, muna ƙara ƙasƙantar da kai gare ka, ka rufa mana asiri wannan damuna da ake cikinta, Allah ka ƙara mana albarka cikinta.
Allah ka taimake mu. Dukkan abin da aka noma shi, Allah ka sanya masa albarka. Allah ka taimaki manoman mu, ka tsare asara ta ainihin wato kwazarin ruwan sama da zai cinye gonaki, da kuma ainihin wato abin da zai kawo na matsalolin tsuntsaye ko dabbobin daji da makamantan irin wannan. Allah ka tsare. Ya Allah, waɗanda ba su yi noma ba, Allah ka hore musu in lokaci yayi su samu abin da za su ciyar da iyalansu. Allah ka ƙara mana haƙuri wajen riƙe iyalanmu. Allah ka ƙara wa iyalanmu haƙuri wajen zama mu da su baki ɗaya. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Mu ƙara ƙasƙantar da kai, mu roƙi Ubangiji, mu karanta salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Fatiha, da fatan duk abin da muka sa ga wani alkhairi Allah ya ba mu. Ya Allah, wannan ƙungiya tana da buƙatu daban-daban, daga ciki akwai gina masallatai, gina makarantu, asibitoci, gidan marayu, masaukan baƙi, da kuma hanyoyin gabatar da wa'azi na yau da kullum, motocin hawa, da samun hanyar da za a riƙa tafiyar da wa'azi cikin sauƙi. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ɗora mana a mizanin lada aiki da muka sa a gaba na layya. Allah ka yi rayuwarmu, Allah ka yalwata mana wato yawan masu yin layya bana. Muna ƙara jan hankalin alhazan da suke biya wa waɗansu don tafiya aikin hajji ba a samu dama an je ba, wayannan kuɗaɗe a faɗaɗa su, a sayo raguna, a yalwata bayin Allah don ainihin ibada irin wadda Allah yake so. Allah ka karɓa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.